Yadda ta kasance a shirinmu na baya.
Sai Allah ya tsine miki. In wannan ma butulun karuwa ba, mutum ya ɗauko ki, na biya ki pay before service akan za mu yi kwana ɗaya. Sai da na zo na baki kuɗin ki, kin ci abinci kin ƙoshi. Daga jewa in je in yi fitsari in dawo kawai kin zo kin kulle ƙofa kin bar ni a waje. In na kwana a waje me amfanin ɗauko ki? Kawai dan na ce zan yi bariki. Daga zan ce zan yi bariki sai Allah sai na bariki. Allah ki haƙuri ki buɗe. ₦250 zan baka.
To ba ni takardun.
A haka ma sai kawo collateral. Ka nuna mana wani fili ko gida wani abu ne da ka mallaka sai in baka ₦250. Bayan sati 2 za ka dawo mana da 3,000. Wannan zan ajiye ne.
Ka aje takardun kuma sai na nuna ma takardun fili?
Eh mana.
Kan 250 da zaka ban kuma?
Ka kawo takardun fili da gonanku na ƙauye sai a baka bashi. In an baka 250 bayan sati 2 za ka kawo 3,000 ne. Haka ma ya ka jira bayan wata ɗaya ne in kai KYC sai a baka. Zara, mola ka zo yi baba talla tafi talla.
Ni na ma kama da wanda zai zo roƙo? Ka duba ƙasa nawa na je na yi digiri, nawa kake da shi?
To ka ci digirin mana.
Lokaci na zuwa.
Allah can je ka.
Wannan gidan ma da kake haya zan saye shi. Ɗakin mai gadi zaka koma.
Ka yi zuciya ka nemi sana'a, ka nemi aikin yi.
Aiki ya wuce wanda na je na yi?
Wallahi in ka dame ni sai na ma addu'a Allah ya haɗa ka da irin su Zara Baby guda 12.
A wannan ƙaddaran ka ne, Allah ya raba ni da su. Ya stupid.
Kawai wallahi in Allah ya haɗa ka da irin su Zara Baby guda 12 za ka kana tafiya ma kana tafiya kana yoyon fitsari ko ka zo cikin jama'a kana PDAPC Zara da Allah buɗe.
Ku shiga YouTube ku danna subscribe a tashan Ɗan Sholi, sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu ingantattu, shahararru kuma ƙayatattu masu nishaɗantarwa a lokacin da muka ɗora.
Ina kwana. Yawa mu shiga Terror Brother.
Aha.
Criminal Brother.
Ɗan iska buroda.
Kai, ni ne ɗan iska.
Ba ɗan iskan ba ne kai, in ba ɗan iska ba ne kai, ya za a yi ka ɗauko karuwa za ka more? Eh, ko ka taɓa ganin malam ya ɗauko karuwa?
Wallahi ba dan hannunka da wuƙa ba kai saka gamin nan iska ba.
Na rantse maka da Allah ko babu wuƙa hannuna ba yadda za ka yi da ni. Ka sani.
To ciro ta.
An gama.
A ba wuƙa ba ita karuwan.
Ok. Ai na zaton wai kana ganin cinta ne. Ke karuwa?
Zara Baby sunanta.
Bebinka, ni bebi na ce ke karuwa.
Ni ma ba baby na ba ne.
Wallahi bai in ba bebin ka bace ba za ka ɗauko ta kuyi karuwanci tare.
An kawai larura ne kawai na zo in kashe wuta ne.
Ke karuwa?
Zara ɗan daba ne fa, ɗan iska lamba ɗaya.
Wallahi tafa nake da wukata.
Wanda iyayen shi suka tsine mar.
Kai, ƙarya kake wallahi tallahi.
Eh?
Ƙarya kake. Kai ba ban ce an tsine maka ba sai ni ga ka alanjare.
Ai.
Ke karuwa?
Dan ta gane kai babanta ne a iskanci.
Duk wannan bai ya ni ba sai ka ce man tsinanne ba, buƙata an ta fito ma za ta san an fita zama an iskan ko ba gaskiya ba.
Zara.
Wai kai tsaya in tambaye ka, ina ka ɗauko ta?
Eh?
Eh.
A gurin masu arha arhan nan ne.
Ina masu arha arha?
Nan inda ake ba da 200 nan.
Kutumar bala'i, haɓa da karuwa 250, yo ba dole dama ta kulle ma ɗaki ba.
Eh?
Eh, haɓa da Allah. Ka yi yawa wallahi tallahi, yayin tambaye ka. Akwai abinci a ciki?
Eh, akwai kwalin indomie.
Da me?
Da kuma rabin buhun shinkafa. Dama loan ne na ci loan irin Opay ɗin nan.
Allah dai ya sa da ɗinka ba ciki yake ba.
To tun watan da ya wuce ne dama na anshi loan ɗin buhun shinkafa. To na cinye. To ƙarshen watan nan sun cire mu ma rabin kuɗin salary na.
Eh.
Kuma shine na bata rabi fa, amma ka ji tsabagen butulci irin na karuwa. Ta rufe ƙofa ta hana ni shiga.
Kai yanzu kana mamaki ne karuwa ta yi ma butulci?
Ya mana.
Ha ba kai ɗin banza, ta yi ma iyayenta butulci ma ballantana kai.
To dai ni yanzu ka zaro ta dan Allah. Kai bariki bai wallahi.
Ke karuwa. Karuwa. Ina ganin fa ta fita daga ɗakin nan fa.
Wallahi tana ciki, gashi ina jin ƙanshin turarenta.
Kutumar bala'i. Karuwa 250 za su sanya turare? A sai dai in naka tafi sa wallahi.
Eh, kuma haka ne, to ko tusa ta yi ne?
A haba da Allah. Hab hab. Ya ai ko normal mutane ba sa yin tusa mai kanshi, wallanta na karuwa.
Amma dai ita ce dai ƙila warin hamatanta ne. Zara! Zara, nan ki haƙuri. Kuma in na bata haƙuri ba za ta fito wallahi. Ko ta yi bacci ne? Ta sha kuɗin. Sai da ma ta sa ni sai mata kwalba biyu fa.
To kila bacci take kenan.
Duk shaye-shaye na fa ba na iya sai ma kaina kuɗin, amma sai da na saya mata kwalba biyu, sai dai in tsaya a su sholi ko in kewaya geto in sha burkutu da su fami.
Duk da hakan dai ka fita kahirci wallahi. Ke karuwa. Fito da Allah.
Zara baby, ai Zara.
Ina yarinya ba san darajar kwastoma ba wallahi. Ya daga kawo ta ta mori arziki, kai yanzu ni ina ganin na gama nawa tafiya zani.
To je ka, ni bari in ƙoƙarin ciro ta. Zara! Zara! Lalla fito Zara.
Kai, kakkare na maka da Allah, ina nufin ka sallame ni in wuce mana.
Eh, ba matsala, za ka iya ganewa. Kaga in ka tanan ina akwai wani titi zai kai ka har bakin boda ai. Hanya ɗaya ne.
Da wa kake?
A ba hanyar fita ba, za ka samu ko ɗan acaɓa ma zai iya fitar da kai har babban titi ko kai hakan nan.
Baka san waye ka zo da shi ba?
Eh, kuma fa criminal somebody, criminal brother.
To dan iska buroda, ina nufin ka sallame ni ko kuma wannan ta yi aiki a kanka.
Ba gashi na sallame ka, ka tafi.
Nawa ka bani?
Kuɗi?
Eh, kuɗi za ka bani mana.
Na haɗe na kalkausa. To ai ba ta fito bayan.
Ai ni na riga na gama aiki, duk shawutin ɗin ka san nawa ne nake ƙara a biya ni? Ihu na kaɗai abin siya ne.
Inna lillahi. Yanzu nawa to nawa zan baka?
Nawa ka biya ta?
Kai? Rabin salary na fa na bata.
Ni ma rabin salari za ka bani.
Inna haɗe na kalkausa. To ai masu bashin shinkafa duk wata suke cire rabin albashi na. Sun cire, na bata rabin.
Ok, kana nufin yanzu ba rabin kenan.
Yanzu babu fa ko sisi fa.
Na rantse maka da Allah, duk inda za ka nemo rabin salarin ka ka bani sai ka bani. Ka je ka ciwo bashi wani a ma'aikatar ku.
To ai su ma suna bi na, kaga wata 2 da suka wuce. To Binta ne ta yi bikin birthday ta, shine na sai mata kek.
To ni ina ruwana da wata Bintar ka can da Allah.
Kai, ita ma karuwa ce fa.
To dan karuwa ce fa, ina ruwana da ita?
Yanzu duk tantirancin ka baka san Binta ba.
Ah, to ai ni iskanci na ba na bin mata ba ne ba, yanda riƙe wuƙa in aka ƙi bani haƙƙi na in cire maƙogwaro.
A to yanzu dai abin da za a yi, kai haƙuri. Wata mai zuwa masu shinkafa in suka anshi rabi, sauran rabin zan raba gida biyu in baka, wani wata ka zo ka anshi sauran.
A ni ba zan shiga layin 'yan bashi ba. Duk yadda za a yanzu ni ka biya ni kuɗi na in tafi.
Wallahi babu. Da za ka sa ta buɗe ƙofar sai a sai da gas a baka kuɗi.
A ni na riga na gama, ba zan ƙara maka wani aiki ba. Na yarda zan bi ka bashin. Amma yanzu duk bala'in ka sai ka bani transport. Zan tafi. Kuma a gobe goben nan zan zo in karɓi kuɗi na.
Ku a makaranta an gaya ma kwana ɗaya ne wata yake cika.
Ok.
Kwana 30 ne ba.
Na ji, ba ni dai transport.
Ba bakin boda za ka je ba, ₦30 zai kai ka.
Na ji, ba ni 30 ne ko? 20 ce ka bani.
Eh, to bari a ƙaro ma 10.
Kai, kawo ta, kawo ta, kawo ta, kawo ta.
Eh?
Kawo ta. Dan iska buroda kawai, yanzu cire rigarka.
Eh?
Cire rigarka.
Lalla ka yi haƙuri.
Allah sai nema yankan baya.
Wallahi ni maraya ne.
Sai na tabbatar ma daban da mutunci.
Wallahi ni maraya ne.
Ni ina ruwana da maraicinka.
Wallahi ni maraya ne.
Ni hawainiya ne. Duka. Sai nema yankan baya tukun ka tabbata daban da mutunci, kaga gobe in na zo zaka bani bashi na.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Allah sai na yanke bayan ka.
Dan Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri na Allah. Sorry, sorry sir.
Allah ka ban tausayi.
Amma duk da haka wallahi sai ka biya ni kuɗi. Gobe zan dawo za ka bani kuɗi. Ka gane?
Okay. Right, thank you, sir.
To, yayi.
Hai. Ni da za ta buɗe ma in ɗau gajeren wando na in gudu ƙauye wallahi.